نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
يوم ثلاثة ترى شهر وتر رمضان إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم شكرا 1446، daidai da 11 ga watan Maris shekara ta 2025. Muna ƙara gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi wanda baya neman komi a gurin kowa. Cikin nimar Allah da ya dasa da kaddara wasa ya ƙara da fuskokin mu wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi Malam Salihu Alrama da ke nan Mu'assasatul Islah waɗan dutse Nuratul Wadan Zaria jihar Kaduna tarayyar Najeriya, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Wannan shine tafsirinmu na 11 a wannan shekara. Muna nan a cikin Suratul Ma'ida, mun kwana aya ta 64, za mu tashi a ta 65. Gabanin mu ci gaba da tafsirin akwai ta'aziyya na rasuwan ɗaya daga cikin ɗaliban mu'assasa kuma wacce take zuwa karatuttukan mabambanta. Ita ce Malama Khadija Abdurra'uf, wacce aka fi santa da Maman Afifa. Wannan baiwa Allah, muna roƙon Allah ya gafarta mata, Allah ya tausaya mata, Allah ka yafe mata, Allah ka sa aljanna ce makomanta. Bara da ita muka yi tafsiri. Wani daga cikin abin da yake ɗaga mana hankali, ba dole ba ne dan an yi tafsiri da kai a ƙara yi da kai. Baiwa Allah ce da muke kyautata mata zato, Allah shi ya san nagari, amma a zahiri baiwa Allah ce saliha. Mijinta ya bace kusan shekara 10, ba da labarin shi, ita take kula da 'ya'yanta, ta tsaya akan tarbiyyarsu. Yanzu shi mijin babu labarin shi, ita kuma jiya ta rasu. Waɗannan yara Allah kar ka tozartar da su, Allah kar ka wulaƙanta su, Allah ka ba su kariya irin wanda kake ba ma duk wani ɗa da yake da uwa da uba. Idan mutuwar mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Abu na biyu, akwai bayan Allah da suke aiko da sako daga nesa, wasu sun aiko daga nan Central Tudun Jukun kenan, wata daga ƙofar Kona, wasu daga gurare daban-daban, mai sadakar naira 500, mai 1000, mai 300 akan ai musu addu'a. To muna roƙon duka Allah ya biya musu bukatunsu, kuma Allah ya yi musu damuwoyinsu. Abu na gaba, addu'a ce ta musamman ga hukumar wutar lantarki. Tsakani da Allah, NEPA abin da suka yi mana bana Allah ya saka musu da alkhairi. Suna ba da wuta musamman lokacin sahur da lokacin buɗe baki. Ana pumping ɗin bohol ruwa ya samu. Gaskiyar magana, NEPA abin da kuka yi mana na alheri Allah ya muku. Wanda kuka yi mana a baya na tsiya Allah ya yafe muku. Allah ya hana ku shiga wuta. Yanda kuka haskaka mana gidajenmu, Allah ka haskaka rayuwarku, Allah ka haskaka kabarukanku, Allah ya sa bayanku ta yi kyau. Gaskiyar magana, NEPA ta yi ƙoƙari, abin da ya rage su ne water board. Muna sane da cewa 'yan water board kuna da matsaloli, musamman 'yan uwanmu da suke cikin gari, abubuwa ya lalace ba a gyara ba. To mu da namu bai lalacen ba, muna roƙon ku arziki don Allah 'yan water board ku ba mu ruwa. Muna roƙon ku Allah ku ba mu ruwa. Tsakani da Allah yanzu mutane da ruwan datti suke wanka, rijiyoyi sun ƙaƙƙafe, yanzu gidaje wari suke yi, musamman gidajen da suke da makewayi na zamani, babu ruwan flushing. Don Allah 'yan water board ku saki ruwa, muna roƙon ku Allah, muna gama ku da Allah.
Ku saki ruwa, ko kuma Allah zai shayar da ku ruwan alkausara. Ne ba ku kuma ku dage ku ci gaba da wannan alheri da kuke yi, da mu da ku Allah ya sa aljanna ce makoman mu baki da. Alarmiya, muna nan a cikin Suratul Ma'ida, mun kwana a aya ta 64, za mu tashi ta 65. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم. منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Allah Maɗaukakin sarki a ayoyin da suka gabata ya bayyana mana yadda Yahudu da Nasara suka jirkita littafinsu, suka ƙi aiki da littafinsu, kuma Allah ya tsoratar da mu kar mu koyi da su, kar mu biya ta tasu. To a yanzu kuma waɗannan ayoyin da aka karanta mana, Allah ta'ala yana nuna mana da dai su Ahlul kitabi, ba su kaɗai ba, hannu kaga wannan littafi da Allah ya saukar mana, Alƙur'ani, su ma littafin da aka saukar musu na Attaura da Linjila, da a ce sun riƙe shi hannu biyu, da Allah ya rufa musu asiri, da sun samu alherin duniya da na lahira. Amma ina, sai suka yi butulci. To sai Allah ta'ala yake nuna ma duk wanda Allah ya bashi littafi ya riƙe littafin. Mu yanzu ba wata Attaura, ba wata Linjila da aka shar'anta mana aiki da ita. Abinda aka daura mana aiki da shi shine Alqur'ani. Wallahi jama'a musulmi, duk wanda ya riƙe Alqur'ani zai samu sa'adatu daraini, zai samu sa'ada a duniya, zai samu sa'ada a lahira. Ma'ana zai ji daɗin rayuwar duniya da lahira. Amma duk gidan da aka yi bankwana da Alƙur'ani, aka wance kalar da Alƙur'ani, aka watsar da Alƙur'ani, ba damu da iya ba, ba damu da a san ma'anar shi ba, ba a zamu da a aiki da shi ba, ba a damu da a tadabburi ba, komai na gidan sai ya rikici. Duk wanda yake so ya ga saiti a rayuwar shi, riƙe littafin Allah. Allah ya ce, walau anna Ahlul kitabi, da dai Ahlul kitabi waɗanda aka ba su Attaura da Injila, amanu, za su yi imani, wattaqau, su ji tsoron Allah. Ai walau anna ahlat tawrati wal injili amanu haqqan bi kulli ma yajibu al imanu bihi, da a ce wanda aka ba su Attaura da Linjila za su yi imani na gaskiya, su yi imani da abin da aka wajabta musu imani da shi, min zalika al-imanu billahi ta'ala wa bi rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, su yi imani da Allah, su yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa fa'alu ma amarahum Allah ta'ala bihi, su aikata abin da Allah ya umarce su da shi, washtanibu ma nahahum anhu, kuma su nisanci abin da Allah ya hanace su da shi, to da sun samu ta goma shi guda biyu. Na farko, da kafarna anhum sayyi'atihim, Allah ya ce wallahi tabbas za mu kankare musu zunubansu, duk abin da suka yi a baya za mu kankare musu. Wala adkhalnahum jannatin na'im, kuma Allah sai da ya rantsuwa tabbas zai shigar da su aljanna, gidan ni'ima. Allah ka kai mu sha daɗi. Ai wala adkhalnahum fil akhirati jannatin, da mun shigar da su a lahira wata irin aljannatai, tan'amu fiha qulubuhum, zukata suna wantayawa a cikin aljanna, wa abdanuhum, gangan jiki yana morewa a aljanna, bi anwa'in ni'ami, da nau'ikan jin daɗi mabambanta, mimma tashtahihi anfusu, duk abin da rai yake burge shi akwai shi a aljanna, wa taladdul a'yun, duk abin da ido in ya gani yana burgewa, to ina mai tabbatar maka akwai shi a aljanna. Ku ba da hankalinku nan.
Bari gaya muku bambancin aljanna da duniya. A gidan duniya ko akwai wanda za ka gan shi a cikin ni'ima, ka ga ni'imar a jikin shi, amma zuciyar shi ba ni'ima. Yanzu kan masu mulkin nan, suna cin mai kyau, suna shan mai kyau, suna kwantawa a mai kyau, amma zuciyarsu babu nutsuwa, ba sa iya yawo su kaɗai sai da security. Wani kuma masallaci ba zai je ba saboda zuciyar ba ta natsuwa. Za a mai juyin mulki, za a kawo mai hari, za a harbe shi, za a fesa mai guba. To za ka ga jikin ba natsuwa, wato jikin akwai daɗi amma zuciyar fa ba daɗi. Saɓanin shi kuma talaka, shi talaka zuciyar shi lafiya lau. Yanzu akwai wanda da gayan tuwo ta yi sahur, gayan tuwo wallahi ko a jikinta lafiya lau, ba ta kwana da bakin cikin kowa ba, ba ta tashi da bakin cikin kowa ba, amma daga ganin jikinta ka san tana da buƙatar panel beating. Kun san panel beating ko? In mota ta yatsari ba ana zuwa tatta da ita ba, jikin yana buƙatar gyara. To aljanna zuciya da daɗi, jiki da daɗi. Allah ka kai mu aljanna mu sha daɗi. Allah ya ce da dai Ahlul kitabi sun yi imani, sun yi tsoron Allah, la kaffarna anhum sayyi'atihim, tabbas da mun kankare musu zunubansu, wala adkhalnahum jannatin na'im, kuma da mun shigar da su aljanna gidan ni'ima. Allah ka sa muna da rabo. Me Allah ya faɗa a gaba?
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Na Allahu akbar. A ayar da ta gabata Allah ya nuna duk wanda ya riko da littafin shi hannu bibbi zai samu tsira a lahira ko? To ku bani hankalin ku. Shi wanda ya aiki da littafin Allah ba a lahira kaɗai yake samun tsira ba, har a duniya. Kun gane bambancin? Bin Allah sa'adatu daraini ne. Kun san sa'adatu aiko? Ko kun san sa'adatu ba? Kuma ba ku san ta ba, ni na san ta. Yawwa. Sa'adatu daraini, mutum zai samu sa'ada. Aka ce sa'ada shine natsuwar zuciya. A lahira za ka samu natsuwa in dai ka bi littafin Allah. To a duniya ma Allah ba zai baka bayan ba. Shi sa ku kalli masu addini a yau an yi wani juyin juya hali ba masu fantamawa irinsu. Haka kuma ka'idar rayuwa take. In dai za ka ba Allah, ba ko ba kai kuɗi ba, ba za ka tsiyace ba. Ba kai kuɗi ba kuma ba za ka tsiyace ba. Ma'ana ɗan abin da za ka ci Allah ya rufa maka asiri. Ɗan tsumman da za ka sa Allah ya rufa maka asiri. Duk inda za ka je in ma ba ka da kuɗin mota, ka sai ka yi mota ta ka ta kanka, to za ka ga daidai da turmutsitsi da ake a motar haya masu addini ba sa yi. In aka ce mutum biyu ake sawa a gaba, sai ga mai addini sai dai ya sai kujerar mutum biyu ya zauna shi kaɗai. Duk wannan ribar riko da addini. To sai Allah bayan ya kwadaitar da Ahlul kitabi in suka riƙe littafin shi za su mori a lahira. Shine lamma raggabahum Allah ta'ala fil ayati sabiqa fi maw'idil akhirah min takfir as-sayyi'ati idkhalihim al-janna. Allah ya nuna cewa in aka riƙe littafin shi zai kankara zunubi kuma zai shigar da aljanna ko zai shigar da bawa aljanna ko. Raggabahum Aqaba zalika fi maw'idid dunya. Sai kuma Allah ya kwadaitar da mu ribar da ake samu a duniya in an yi aiki da littafin shi, liyajma'a lahum baina khairai dunya wal akhirah, dan Allah ya hada ma mu'mini alherin duniya da lahira. Fa qala, sai Allah ya ce walau annahum, da dai su Ahlul kitabi yahudu da nasara, aqamut Taurata, sun tsaida at-taura, ma'ana sun yi aiki da abin da ke cikin at-taura, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da abin da aka saukar musu da shi na gurin ubangijinsu shine alqur'ani. Ay walau anna al-yahuda wan nasara amilu bima fi at-taurati wal injili Wa amilu bil qur'ani, da Yahudawa da Nasara sun yi aiki da attaura, wato da attaura da Linjila, kuma sun yi aiki da alqur'ani alladhi unzila ilaihim min Allah ta'ala, littafin da Allah ya saukar musu, ko kuma littafin da aka saukar musu da shi daga gurin Allah ta'ala. Fasaddaqu bihi, suka gasgata alqur'ani, wamtathalu awamirahu, kuma suka ɗabbaka, suka yi aikin abin da ƙur'ani ya ce a yi, washaribu nawahiyahu, kuma suka nisanci saɓan Allah. To la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Allahu akbar. Allah sai da ya rantsuwa, da Allah ya ciyar da su ta sama, kuma da Allah ya ciyar da su ta ƙasa, ai la'adara Allah ta'ala alaihim rizqa, da Allah ya kwarawo musu arziki, bi an yursila alaihim al-matar min as-samai, Allah ya dinga sauko da ruwa daga sama, wa yukhrija lahum ath-thamarati min al-ardi, kuma Allah ya fitar musu da ainihin 'ya'yan itatuwa da 'ya'yan marmari da amfanin gona daga ƙasa. Ma'ana sirrin arziki shine bin Allah da bin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aiki da abin da ke cikin Alƙur'ani. Duk mai bin Allah, Allah ba zai tsiyata shi ba. Ba dai tuwo ake ta gwagwariyo sai an ci ba, za ka ci da na. Ba dai riga ake so a sa ba, za ka sa da aiki. Kai dai riƙe Alƙur'ani. Kuma duk al'ummar da ta daina aiki da Ƙur'ani, sai kaga arzikin Allah ya ɗauke musu. Da Allah in tambaye ku, duk mai shekaru irin nawa a nan Zaria, in dai ka kai shekara 50 ko ƙasa da 50 ko sama da 50 kaɗan, ballantana iyayenmu da malamanmu, wallahi mu ba mu taso mun san rijiya ta kafe a garin nan ba. Mu ba mu san rijiya ta kafe a garin nan ba. Duka rijiyo mu tumbul-tumbul suke. Me sirrin makarantun allo? Yanzu akwai su? Babu. Me sirrin sauke baƙi? Yanzu akwai su? Me sirrin biyayya ga iyaye? Yanzu akwai? Me sirrin girmama manya, mutunta malamai? Iyayenmu da kakanninmu komai sai sun ɗabbaka addini, komai albarka Allah ake nema. Idan mutum ya yi gida ba zai shiga ba sai an yi karatun Alkur'ani, an yi sadaka. In shago ya buɗe sai an yi sadaka. Kai daidai da injin niƙa, injin niƙa in mutum ya kafa sabo, wallahi sai an yi sadaka, sai a yi sati ana yin niƙa kyauta. Duk injin niƙan da aka yi mishi wannan aikin alkhairin sai shekara 40 yana tumbuɗin kuɗi. Ku je ku bi duk wani injin niƙa da kuka gan shi a nan garin, mafi yawanci ku da kuke gabana ya haife ku. Sai kaga injin ya shekara 60, injin ya shekara 50, injin ya shekara 40, saboda lokacin da aka kafa shi ƙur'ani aka karanta, aka kira malamai suka yi addu'a, aka yi sadaka. Yanzu ko duk wanda Allah ya mai arziki fati yake yi da kiɗa da waƙa. Ka duba yadda itatuwa suke yin albarka. Ku je nan mil ɗaya da kwata masallacin malam namu, akwai bishiyar mangoro. A shekara sai a yi mangoro buhu 100 100, mu muke kaɗo shi, sai mu karkaɗo mangoro buhu 10, a ƙara karkaɗowa buhu 10. To yanzu daga farkon shekara har ƙarshe ba a samun tiya ɗaya na mangoro. Tiya! Me sirrin? Da a gindin itacen ana sallah, da a gindin itacen ana karatun Alƙur'ani, da a gindin itacen almajirai suke kwana. Yanzu ba almajiran, ba masallacin, ba makaranta Allah, sai Allah ya kwashe albarkar da ke gurin. Rijiyoyi sun kafe, an watsi da littafin Allah. Duk wanda ya watsi da littafin Allah sai ya gani. Shi yasa nake kiran iyaye da malamai da kowa mu riƙe littafin Allah.
Allah ya ce walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilayhim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Da a ce sun tsaye da attaura da Linjila, ma'ana sun yi aiki da abin da ke cikin attaura da Linjila, wa ma unzila ilayhim min rabbihim, da abin da aka saukar musu daga gurin ubangijinsu shine alqur'ani. Sirrin la'akalu min fawqihim, da sun ci daga sama, wa min tahti arjulihim, daga ƙasa, ma'ana sama ta zubda ruwa, ƙasa ta fidda abinci. To yanzu ruwan babu, ko ruwan ya zo da yawa ya lalata amfani, ko noman ya ƙi albarka, ko a samu noman ya faɗi. An saki Allah, sai Allah ya saki kowa, sai Allah ya bar kowa da dabara. Ko a da ba san yunwa ba. Idan mace ta yi wa a da motar ice ake sauke mata, mai nama take da shi wanda zai dinga gasa mata kullum. Ana sha faɗa, duk wacce ta kuskura ta yi yanzu, wallahi sai dai ta ci gashashshiyar masara, amma gashashshen nama ki yi ban kwana da shi. Saboda me? Allah ya kwashi albarkar shi. Ka ga rijiya malam kullum da asuba, ka ga yarinya budurwa, mata aure bazawara, za ka iya shiga gida babu bokiti ɗaya na ruwa a gidan, wanda rayuwa ba ta yiwuwa sai da ruwa a laramiya.
وجعلنا من الماء كل شيء حي.
Haka.
أفلا يؤمنون.
Allah ya ce waja'alna min al-ma'i kulli shay. A cikin ruwa, a cikin waja'alna min al-ma'i kulli shay, rayuwar komai tana cikin ruwa. Ginin nan in ba ruwa ba zai ginu ba, mota in ba ruwa ba za ta tafi ba, bugawa za ta yi, tufafi ba zai samu ba, auduga ne, komai sai da ruwa. To za Allah ya ƙwace ruwan shi saboda ba a aiki da Qur'ani, ba a makarantun allo. Da malamin allo babban mutum ne, yana da kima, yana da daraja, yanzu ba su da daraja. Malaman islamiyya ba su da daraja, Qur'ani bai da daraja, ba a iya biyan kuɗi a koyi Qur'ani, ba a iya biyawa. Da hidimar da ake ma boko Qur'ani ake mawa. Da wahala a makarantar allo a yi sati idan ba yanka rago an yi sadaka ba. Za a yi tuwo a zo a ci, za a yi waina a kawo sadaka, mafi karanci a yi sadaka kuli-kuli. Amma yanzu fa babu wani lokaci shinkafa da wake. An riƙe littafin Allah an mutunta shi. Wanda ya iya Ƙur'ani ana ganin shi babban mutum, yau wanda ya iya Alƙur'ani ana ganin shi wulaƙantacce, ƙasƙantacce, ba aiki da Alƙur'ani, babu zumunci, babu girmama na gaba, sai Allah ya kwashi arzikin shi. To Allah ta'ala ya faɗa a gurare daban-daban, duk lokacin da wata ahlul qura, wata alƙarya ta
ولو أن أهل
na walau anna ahlul qura amanu wattaqu la fatahna alaihim.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce walau anna ahlal qura, da dai mutanen alƙarya, mutanen Zariya misali kenan, amanu, kowa zai yi imani, wattaqau, su ji tsoron Allah, la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Allah ya ce da mun buɗe musu albarkatai daga sama da ƙasa, sama te ta zubda ruwa, arziki sama te ta zubowa, wal ardi, ƙasa ma ta fidda nata arzikin, rijiyoyi su cika da ruwa, amfanin gona ya fita ya fidda tsirai, itatuwa su fidda 'ya'ya. Me sharaɗi? Abu biyu, imani da taƙawa. Walakin kazzabu, amma ina mutane sai suka ƙaryata. Fa akhadnahum bima kanu yaksibuna, sai muka kama su da laifin da suka kasance suna aikatawa. Ya ishe mu yanzu a garin nan, a tudun wadan nan, akwai wani guri sunan shi Famfon Gwaiba. Yanzu famfon gwaiban nan, yaran aka gaya musu menene famfon gwaiba za ka yi mamaki, ba san me famfon gwaiba. Bishiya ce tsakanin mangoro da gwaiba da lemu Itace ya fi 1000. Allah ya ji kan Malam Audu. In ne dan ka je ka ci ka sha ne, in za ka yi sati kana cin gwangwaro da lemu da ayaba da gwaiba ko kwandala. Buhu za ka je ka yi buhu da sule 5, ₦1, domin gurin na gwamnati ne. Yau an waye gari an yanyanka, an kyakketa, ba bishiya ko ɗaya. Allah ya ɗauki abin shi. Hafface ma gurin ake yi famfon gwaiba, domin idan ka je gwaiba ce take zuba yadda ƙasar ruwan famfo yana zuba. Yanzu Allah ya kwashe albarkarsa. Ruwa sai a kwana biyu ana ruwa a garin nan, kwana biyu sai dai ya ɗan tsagaita. Allah ya daina. Rijiyoyi tumbul-tumbul da ruwa, famfo 24 hours ruwan famfo. Yanzu duk famfon da ke garin nan ya zama gurin ɗaura ragon layya. Duka famfon ya zama gurin ɗaura rago. Allah ya kwashe albarkar shi. To dan menene ba za mu ɗabbaka ba? Allah ya dawo mana da arzikinmu. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. A kissar annabi Nuhu alaihi salam, Allah ta'ala ya gaya musu su yi istighfari, Allah zai gafarta musu kuma ya musu arziki.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Ɗaya.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Mun ji ɗaya.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Biyu.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Allah ta'ala sai da ya faɗi abubuwa guda shida wanda zai mana ko yau muka tuba muka yi istighfari muka koma ma Allah, Allah zai mana. Allah ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum, da ya musu ku nemi gafarar Ubangijinku, innahu kana ghaffara. Allah mai gafara ne, ma'ana zai gafarta muku kenan. Allah ka gafarta mana. Bayan Allah ya gafarta muku ga wasu abubuwa da zai muku. Na biyu, yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai sauko muku da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Shine yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai ta zubo da ruwa. Kun ji abu na nawa? Na biyu, wa yumdidukum bi amwalin, Allah zai muku ƙarin dukiya, kowa zai yi kuɗi. Idan Allah ya saukar da ruwa daga sama aka yi noma, za ka sha mamaki. Yanzu bara da bara waccan, mafi yawancin alhazai manoma ne. Sai ka ga mutum malam kaman ƙazami, ƙafar shi fitu-fitu duk faso, sai miliyoyi, saboda Allah ya saukar da arziki daga sama. Yusil sama alaikum midrara, Allah zai sauko muku da ruwa kaman da bakin ƙwarya. Shine yumdidukum wa yumdidukum bi amwalin, ko shine abu na nawa? Na uku, wa yumdidukum bi amwalin, Allah zai muku ƙarin dukiya, wa banina da 'ya'ya. 'Ya'ya ma arziki ne. Ƙasar China cikin abin da suke kuri da shi cikin arzikinsu akwai haihuwa, bala'in yawa gare su. Su ba sa kyamar haihuwa, domin kullum mutum biyu sun fi ɗaya, uku sun fi biyu, musamman aka samu tarbiyya aka samu tsari. To cikin abin da ke kawo haihuwa, ya ke wacce kin yi auren shekara shekaru ba ki haihu ba, akwai rashin istighfari. Yawaita istighfari, Allah zai baki haihuwa. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin, Allah zai sa muku gonakai, wa yaj'al lakum anhara, kuma Allah zai ba ku koramai. Ku yi noman damuna, ku yi noman ne rani, wannan shine arziki. Amma duk lokacin da Allah ya tsaye da ruwan sama, ƙasa za ta tsiyace, za ta talauci. Kuma abin da ke kawo arzikin sama shine bin Allah da istighfari. To a nan za mu tsaya mai wani ɗan tsokaci. A ƙasar nan Allah ya nuna mana yanayi daban-daban. Da mutanen ƙasar nan sun kyamaci noma. Mutum sai ya gudo daga ƙauye saboda gona. Shi bai son noma sai ya gudo daga ƙauyensu ya zo birni, bai son wahala.
Sai aka samu juyin juya hali, rayuwa ta zama yadda ta zama. Janar Buhari, Allah ya ƙara ma rayuwar shi albarka. Buhari shi ya dawo da ya farfado da al'amarin gona a ƙasar nan. Sai da noma ya daraja, mutum zai je gona ya yi salfi. Da guduwa yake yi daga ƙauye kare ya noma. Yanzu ya ga mutum lecturer ne a ABU, ɗan boko ne, kwamishina ne, sai ga ana nuna hoton shi a gona. Mutane suka koma ma noma, aka samu arziki, aka fara cin amfani. Sai kuma ga Baba Tinubu, Allah ya ƙara ƙarfin iko da tausayi a zuci. Baba Tinubu da ya zo aka yi noma. Bayan mutanenmu sun kashe kuɗi, an yi noma, sai odar abinci daga waje. Tsakani da Allah, abin da Tinubu ya yi abu ne mai kyau nau, amma kuma yana da matsala nau amma. Da kuɗin da aka kwashe aka je aka saro masara da waken soya daga waje aka shigo da shi ƙasar nan, ya zama manoma kuma sun yi asara. Da ba haka za a yi ba, da sai a je a saro taki. Ai abu cikin dalilan da isa abincin ya yi tsada akwai tsadar taki. Ana siyan buhu 30,000, 40,000, 50,000, abin 4,000, 5,000. Kuma wannan tsari da mai girma shugaban ƙasa ya ɗauko, tsakani da Allah kashe mana arewa ne. Sannan kai ministan gona, kai ma faɗan arewa ne, ya za ka yi da wannan tsarin? Muna jin daɗi abinci ya yi sauƙi, amma ba muna jin tsoro nan gaba kuma mutane mu za su koma suna kyaman noma. Sannan mu arewa da mai muke tunƙawo bayan Allah madaukakin sarki noma. Da haka mai girma shugaban ƙasa, muna roƙonka arziki don Allah, yadda aka yi odan abinci to a ƙara yin odan taki, ya zama buhun taki 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, ya yi ƙasa. Mutanenmu su ci gaba da noma. Arzikin noman da yake fitowa da ƙasa shine arziki, ba wanda ake kawo mana daga wani guri ba. Wannan roƙon da muke yi ma mai girma shugaban ƙasa kenan, da kuma ainihin mai girma ministan gona. Sanin ƴan uwana manoma, kar ku yi ƙasa a gwiwa, kada wani ya ce to tunda abincin ya faɗi ba za mu yi noman ba, to za kuma a waye gari abincin ya yi kaɗan kuma a ƙi wani. Allah kawo mana mafita. Allah ta'ala ya ce walau annahum aqamu at-taurata, da dai sun yi aiki da at-taura wal injila da injila wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da abin da aka saukar musu daga gurin ubangijinsu shine alqur'ani, la akalu min fawqihim, da sun ci daga sama, shine ruwan sama kenan, wa min tahti arjulihim, daga ƙasa. Allah ya ce minhum ummatun muqtasida, a cikin Yahudawa fa akwai mutane tsakatsaki. Me yake nufi da mutane tsakatsaki? Mutane masu adalci, waɗanda suke ƙoƙarin ɗabbaka abin da Allah ya ce a yi, kuma suke ƙoƙarin nisantan abin da Allah ya ce a bari. Shine minhum ummatun muqtasida. Akwai na kirki a cikin su, sai dai ba su da yawa. Wa kathirun minhum sa'a ma ya'maluna, amma mafi yawancin su abin da suke aikatawa ya munana. Mafi yawancin mutane da ban fasikai ne, kamar da Qur'ani ya faɗa a gurare da yawa. Masu bin Allah ba su da yawa, ƴan kaɗan ne. Allah ka sa mu cikin ƴan kaɗan masu yi maka biyayya. Me Allah ya ce a gaba da ramiya?
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالاته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
A ayoyin da suka bata, Allah ya bayyana mana yadda Yahudawa suke kutsa masaɓan Allah. In ma Allah ne ya saukar da wata aya, madadin ta ƙara musu imani sai su ƙara ɓalgacewa da lalacewa. To sai Allah ta'ala yake rarrashin annabin shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce kar ka damu, kar wannan ya kashe maka gwiwa, kayi kayi an ki kai aiki, ai aiki, to kada ya sa aikin da muka sa ka kai ka ki. Kaman uba ne, ka taro ƴaƴanka nan sun balle a can, uwa kin taro ta nan ta balle a can, to kada ki yi fushi ki ce kin daina abinda Allah ya ɗaura miki ki. Haka nan malamai masu wa'azi Za ku yi ta cewa a bari, a ƙi bari, a yi, a ƙi. To wannan kar ya sa ku daina. Daman ƙa'ida ce ta da'awa, shi mai da'awa yana yi ne ko an yi ko ba a yi ba, shi dan Allah ya ce shi yayi, domin in bai yi ba sai an tambaye shi ranar tashi alkiyama. Sai Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan katafaren manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, balligh ma unzila ilayka min rabbika, ka isar da dukkanin abin da aka saukar maka daga gurin Ubangijinka. Fala tatruk wala taktum shay'an minhu, kar ka bari, kar ka koye wani abu. In gaskiya ta zo a faɗe ta. Haka Allah ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi yasa na Aisha radiyallahu ta'ala anha wa arbaha take cewa, man haddathaka anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallama katama shay'an mimma unzila ilayhi faqad kadhaba. Duk wanda ya gaya maka cewa Annabi ya ɓoye wani abu cikin abin da Allah ya saukar mishi, wallahi makareci ne. Duk abin da Allah ya ce ma Annabi yayi yayi. Allah yana cewa, ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan babban manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, balligh ma unzila ilayka, ka isar da abin da aka saukar maka daga gurin Ubangijinka. Shi yasa har ila yau Nana Aisha, Allah ta'ala ya kare yadda a gare ta, tana cewa walau kana Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da dai Annabi sallallahu alaihi wasallama katiman shay'an mimma unzila ilayhi, Annabi zai iya ɓoye wani abu wanda Allah ya saukar mai, lakatama hadhihi al-aya, da Allah da Annabi ya ɓoye wannan ayar. Akwai wata aya inda Annabi zai ɓoye wani abu da zai ɓoye ta. Wace aya ce? Ita ce aya take cikin Suratul Ahzab, wa id taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه.
Wannan aya ta sauka ne akan yaron gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam mai suna wa? Zaid. Saboda alaƙa shi da Annabi ce mishi ake Zaid ibn Muhammad. Amma Allah ya ce mishi ya gaya mai ya saki matar shi, Annabi ya aura. Wannan abu da nauyi. Daga ƙarshe Allah ya ɗaura mishi aure da ita. Domin a ƙarshe ayan me yake cewa? Falamma qada Zaidu.
فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج، لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا.
Allah ta'ala ya umarci Annabi ya yi wannan abun kuma ya yi, kuma duka haka Annabi ya bayyana ayar. Da haka babu wata aya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓoye. Komai Annabi sai da ya isar da shi. Shi yasa ƴan Shi'a sun ɓata da suke ganin akwai Annabi ya ɓoye wani abu, ko kuma an yi kuskure, asali ma ba shi ya cancanta da manzancin ba, Aliyu ɗan Abi Talibin ne ya cancanta. Wannan ta'addanci ne, laifin yayi muni. Ko kuma Allah ya ce ai mana na Aisha hukuncin zina, kuma Annabi bai yi ba, da haka su yanzu suke mata. Ya za mu zauna lafiya da Ishiya? Ya za mu yadda da musuluncin su? Su ba wai sahabbai suka rena ba, har Annabi sun rena. Kai ba Annabi ba, Allah ma sun rena shi. Allah ka tsare mu da wannan mummunan aqida. Hadisi ya tabbata daga Jabiru dan Abdullahi, lalle Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisin Muslim a aikin hajjin Annabi na ban kwana, manzo Allah ya ce taraktu fikum ma lam tadillu ba'dahu in i'tasamtum bi. Annabi ya ce zan tafi in bar ku, domin tsakanin mutuwar Annabi da hajjin ban kwana bai wuce wata 3 ba, bai kai kwana 90 ba Annabi ya rasu. Maza Allah ya ce zan mutu in bar muku abubuwa guda biyu, kitaballah, zan mutu in bar muku littafin Allah alqur'ani, Wa antum tus'aluna anni, in aka je lahira za a tambaye ku game da ni, domin ka'ida ne duk wani annabi sai an tambaye shi. Duk waɗanda aka aiko musu da annabi su ma sai an tambaye su. Allah ta'ala yana cewa wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim
ولنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Na'am.
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Dan haka za a tambaye sahabbai da al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, me za ku ce game da manzon Allah? Shine annabi ya ce wa antum tus'aluna anni, kuma lalle za a tambaye ku game da ni. Fama antum qailuna, me za ku ce game da ni? Allahu akbar. Manzon Allah bai yake cewa sahabbai, me za ku ce in an tambaye ku game da ni? Qalu, suka ce nashhadu annaka qad ballagta wa addaita wa nasahta. Mu ne aka tambaye mu game da kai, za mu ce ka mun shaida aikin da Allah ya ce ka isar ka isar, kuma ka aikata, kuma ka kyautata. Faqala bi isba'ihi as-sababa yarfa'uha ila as-sama'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga dan yatsan shi sama sai ya ce Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad. Ya Allah ka shaida aikin da kace in yi na yi. Ya Allah ka shaida aikin da ka daura mun na sauƙi. Ya Allah ka shaida saƙon da ka aiko ni da shi na gaya musu. Da haka mu aqidar mu manzo Allah ya gama aiki kaka, domin Allah ya gama cika addini. A wannan hajjatul wada Allah ya saukar da ayar da take nuna aikin wato addini ya cika. Allah ta'ala yana cewa
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau mun cika muku addininku, wa atmamtu alaykum ni'mati, kuma na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, na yadda da musulunci shine addininku. Da haka sai Allah ta'ala ya ce ya ayyuhar rasul, ya kai wannan katafaren manzo annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, balligh ma unzila ilayka min rabbika, kai sadda abin da Allah ta'ala ya aiko ka da shi daga gurin Ubangijinka. Wa in lam taf'al, in baka aikata ba, fa ma ballagta risalatahu, baka isar da aikin shi ba. Wai ai wa in lam tu'addi ila nasi jami'a ma ursilta bihi, idan baka isar ma mutane dukkanin abin da Allah ya aiko ka da shi ba, fama imtathalta amrahu, to abin da Allah ya ce kai ba kai ba. Wallahu ya'simuka minan nas, Allah ne zai maka maganin mutane, Allah ne zai maka kariya. Ai ballik anta risalatallahi ta'ala, kai dai ka isar da manzancin Allah, wa hris ala tablighiha, kuma kai kwaɗayi wajen isar da ita. Wala yatniyannaka an dalika khawfun minal makhluqina, kada wani abu ya firgita ka, kar ka sake ka ji tsoron wani mutum. Fa inna Allah ta'ala yahfazuka, Allah zai kiyaye ka, wa yamna'u a'da'aka, kuma Allah zai hana maƙiyanka min an yanaluka bisu'in, su iya cutar da kai da wani abu na cutarwa, aw yadurruka bi shay'in, ko su cutar da kai da wani abu. Kuma wannan aya ana karfafan malaman addini, ka faɗi gaskiya. Wani bai iya faɗin gaskiya saboda tsoron ɗayan biyu, ko in akwai wani abu da ake bashi a daina bashi, musamman yanzu ana ɗan ba da palliative, musamman wannan gwamnatin tana ɗan ba da palliative. To da ka ce ai gwamnati ki gyara kaza, sai a ce a cire sunan shi. To wani gudun kar a cire sunan shi sai ya daina faɗin gaskiya. Wani shi kun ba palliative ba ne matsalar shi, tsoron ɗauri yake ji, yana jin tsoron ya faɗi gaskiya a ɗaure shi. La, wallahu ya'simuka minan nas, in ka faɗi gaskiya Allah zai baka kariya. Duk da mu muna da ƙa'ida a musulunci, shugabanni akwai inda ake isa musu da saƙo, ana gaya musu gaskiya amma ba a ci musu mutunci. Kuma duk shugaban da ya baka daman ka gan shi, to bai halasta kai maganar shi a gurin wa'azi ba. Amma wanda bai baka daman ka gan shi ba, baka da yanda zaka gan shi, babu laifi ka yi magana akan abin da yake yi don ya gyara. Ko kuma mutane musamman 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah.
Dan an gaya muku gaskiya, duk abin da yake haƙƙin mutane ne ku yi musu. Kar ka ƙi ba wani wai dan ya gaya muku gaskiya. Mu an wayi gari muna da wata irin fahimta ta kuskure, wai da malami ya faɗi gaskiya sai a ce ɗan adawa ne. Kai na ka taɓa ganin an taɓa yin siyasa ba adawa? Kuma duwatsu ake mallaka ko mutane su ake ma mulki? To mutane ba su da baki? Ba ma goyon bayan wani ya ci mutuncin wani ko ya ci zarafin wani ko ya wulaƙanta wani, ba mu yadda da wannan ba. Amma duk gwamnatin da ba ta da mai gaya mata gaskiya, ai ta samu matsala. Allah ta taimake mu. Da haka malamai ku isar da saƙon. Wallahu ya'simuka minan nas. Allah ne zai ba ku kariya kamar yadda Allah ya kare Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Inna Allah la yahdi al-qawmal kafirina. Allah ta'ala baya shiryar da waɗanda suke kafirai, waɗanda suka riga suka nutse a kafirci, Allah ba zai shiryar da su ba. Duk yanda za ka kira su ba za su ji ba. Allah ka tsare mu daga kowace irin bata. Me Allah ya ce gaba?
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة، لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين.
Na. Allah ta'ala ya ce, ƙul ya ahlal kitabi, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka gaya ma Ahlul kitabi, lastum ala shay'in, ku fa ba wata tsiya bace, hatta tuqimu at-taurata wal injila, har sai kun yi aiki da at-taura da Linjila, wa ma unzila ilaykum min rabbikum, da kuma abin da aka saukar muku daga gurin Ubangijinku shine alqur'ani. Wannan khitab din bai takaitu da Yahudawa da Nasara ba, har mu wallahi. Duk kai da kake jin kai wata tsiya ce, kai ba wata tsiya bace sai kai aiki da alqur'ani. Ba ka da wani girma, ba ka da wani ɗaukaka sai ka tsai da dokar Allah. Ai qul ya Muhammad, ya ahlat tawrati wal injili, lastum ala shay'in mimma tad'una annakum alayhi min ad-din. Ku ba komai ba ne, ku ba kowa ba ne, duk da awar da kuke yi da ikirarin da kuke yi na addini, wallahi ku ba ku da wani matsayi illa an tu'minu haqqan ma'ashar Yahudi bit tawrati. Ku Yahudawa sai kun yi imani na gaskiya da at-taura, wa ma'asharar nasara bil injili, kuma kirista ba wata tsiya bace sai kun yi aiki da injila, wa ta'malu bima fihima, kuma ku yi aiki da abin da ke cikin su, wa min zalika ciki ittiba'u Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa hatta tu'minu bil qur'ani aidan, kun ba za ku taba zama wata tsiya ba wasu masu matsayi a gurin Allah sai kun yi imani da alqur'ani, wa ta'malu bihi, kuma ku yi aiki da alqur'ani. Faqad ja'akum min rabbikum alladhi an'ama alaykum bi inzalihi, haqiqa ubangijin da ya aiko muku alqur'ani ya saukar muku da alqur'ani ya zo muku da doka. Wal wajibu alaikum, abin da yake dole akan ku, an taqumu bi shukrillahi ta'ala ala zalika, ku tsaya tsayin daka ku gode ma Allah akan wannan ni'ima, bi an tu'minu bil qur'ani, ku yi imani da alqur'ani, wa tattabi'uhu, kuma ku ba alqur'ani. Anan mutane yan sun rudi, boko, digiri, credit tara, babban ofis. Allah ya ce lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injil. Wallahi ke ba kowa bace, kai ba kowa ba ne, ni ba kowa ba ne. Alaƙar mu da alqur'ani shine daukakan mu. Duk abin da kike nema a duniya da lahira riƙe alqur'ani. Allah ta'ala yana cewa laqad anzalna
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Allah ya ce laqad anzalna ilaykum, haqiqa tabbas mun saukar muku kitaban, wani irin katafaren littafi shine alqur'ani, fihi dhikrukum, a ciki akwai ɗaukakan ya ku ƴan mata, an gama sakandare ba a samu jami'a ba, ga babbar jami'a makarantar alqur'ani.
Je ku yi haddar Alƙur'ani. Wacce bata iya baki ba ta je ta koyi baki. Ba a tsufa, ba a tsufa. Akwai manya-manyan mutane da ba su haddace Alƙur'ani ba sai bayan tsufansu. Akwai 'yan kasuwa, akwai manyan attajirai, makaranta Alƙur'ani da girmansu. Kowa ta shiga makarantar Ƙur'ani. Ko miji ne yake miki wulaƙanci, wallahi kika riƙe Alƙur'ani sai kin ga canji. 'Yan mata a riƙe Alƙur'ani, zawarawa a riƙe Alƙur'ani, shugaban ƙasa a riƙe Alƙur'ani, gwamna a riƙe Alƙur'ani, 'yan kasuwa a riƙe Alƙur'ani. Lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injil wama unzila ilaykum min rabbikum. Ko ba wata tsiya bace, ba ku da wani girma, ba ku da wani daraja, ba ku da wata martaba, ba ku da wata kasaita. Littafin Allah shine sirrinku, shine ɗaukakar ku, shine mutuncinku. Kowa ta yi ƙoƙari a gidanta ta samu Alaramma ɗaya ko biyu ko uku, ko alarammiya ɗaya ko biyu ko uku. Ba za ku ga tsiya ba, ba za ku taɓe ba. Ku bai wa Alƙur'ani kulawa, ku yi haƙuri kuma kar ku yi gaggawa. Ku mutunta malaman Alƙur'ani. Idan almajiri ya zo yana bara, kar ku wulaƙanta shi, kar ku daka mai tsawa. In kuna da shi ku bashi, in ba ku da shi ku gaya mai magana mai daɗi. Allah ta'ala ya hana almajiri ya yi bara a daka mai tsawa.
فأما اليتيم فلا تقهر.
Na.
وأما السائل فلا تنهر.
Allah ya ce fa'ammal yatima fala taqhar, maraya kar a yi mishi hawan kawara, a do a cinye mishi kuɗi da ƙarfin tsiya. Wa amma sa'ila, almajiri da ya zo ya yi bara, fala tanhar, kar a daka mai tsawa. Dan ka gan shi almajiri kar ka wulaƙanta shi. Allah ta'ala ya ce idan mutum ya zo ya nema abu a gurinka, in kana da shi ka bashi, in baka da shi ka gaya ma mutane magana mai daɗi. Allah ta'ala yana cewa wa qulu lin nasi.
وقولوا للناس حسنا.
Allah ya ce ku gaya ma mutane magana mai daɗi. Almajiri ya zo yana tabara, waye do, ko ɗan gaya ne ko ɗan dago-dago, kar ku daka mai tsawa, ku ci Allah ya baka haƙuri ɗan malam. Ku girmama littafin Allah. Idan jakakki akwai Ƙur'ani, akwai littafi, ku ɗora Ƙur'ani a sama. Idan aka koro ɗanku kuɗin makarantar boko da na islamiyya, makarantar Ƙur'ani, ku fara biyan Alƙur'ani. Idan malamin Alƙur'ani zai yi aure, a je a taya shi murna. In akwai gudunmuwar da za a bayar, a bashi. In bai da lafiya, a je a gaishe shi. In yaro zai yi tafiya, a nemi izinin malaman hadda, a nemi izinin malaman islamiyya. Waɗannan malaman da suke karantar da Alƙur'ani su ne sirrin zaman lafiyar ƙasar nan, shi ne sirrin zaman lafiyar Arewa, shi ne sirrin zaman lafiyar garin nan Zaria. Duk wani arziki da muke ci, muna cin arzikin Alƙur'ani ne. Lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injil. Lokacin da iyayenmu da kakanninmu suka fi mu riƙe Alƙur'ani, sai kaga arzikin su yafi yawa. Dan abin nan da muke samu na arziki da daɗi ba daɗi, wallahi ɗan gwargwadon riƙon Alƙur'anin da ake da shi. Amma duk ranar da aka yi watsi da Alƙur'ani, ƙasƙanci ya aure mu. Allah kar ka nuna mana wannan ƙasƙanci. Dan haka sai Allah ya ce, qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injila wama unzila ilaykum min rabbikum wa la yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Duk da kaji ana cewa riƙe Alqur'ani, amma Yahudu da Nasara da yawa yawan su babu abin da Qur'ani yake ƙara musu sai taurin kai da ƙetare iyaka wajen bin dokokin Allah. Shine wala yazidanna kathiran minhum, kuma lalle tabbas Qur'ani zai ƙara ma da yawa yawan su ma unzila ilayka min rabbika, abin da aka saukar maka daga gurin Ubangijinka, tughyanan wa kufra, ƙetar iyaka da kafirci. Allah ka tsare mu. Sai Allah ta'ala ya ce fala tasa 'ala alqaumil kafirina, kada ka yi bakin ciki idan wani abun ba damuwa ya samu ga kafirai. Ai fala tahzan ya Muhammad, ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ka damu ala haula'il kuffari min al-yahudi wan nasara, ga waɗannan kafiran Yahudawa da Nasara, alladhina kazzabu, wanda suka karyata ka, wa raddu risalataka, suka mayar da manzancinka. Wa inna ma addi ma alayka, kai dai abin da Allah ya ce kayi kayi, wa balligir risala, kuma ka isar da manzanci. Wannan aya ƙalubale ce musamman ga malaman addini, musamman ga malaman islamiyya, musamman da malamai masu wa'azi. Ku Isar da saƙo, ku bar ma Allah sauran. Wanda Allah ya ga dama ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Allah ya ga dama ya batar da shi kuma shine batacce. A ya Allah, muna roƙonka ka samu cikin bayinka shiryayyu. Ya Allah, ka nisanta mu daga tsiyacewa da taɓewa da lalacewa. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ka yi haƙuri ka karɓa mana. Abinda muka karanta muka yi kuskure, ya Allah ka yi haƙuri ka yafe mana, ka mantar da shi a cikin zukata. Daga ƙarshe muna yin addu'a ta musamman ga mai girma sifika, ɗan majalisar mu na ƙasa. Tsakani da Allah ya yi abubuwa masu yawa. Daga ciki akwai raba abinci, Allah ya saka mishi da alkhairi. Daga ciki akwai ci gaba da ayyukan da jihar Kaduna ta fara bata karasa ba. Idan ka bi wannan titin na asibiti ka je ƙofar doka, in kuma ka tafi can Agwaro, za ga ana ta aiki. To muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya riko ga hannun shi. Kawai ɗan abin da muke da observation kaɗan shine ana ƙoƙari, amma aikin bai kai wanda aka ɗauko nagarta ba. Amma tsakani da Allah ya fi a bar shi haka 100%. So muna ƙara kira ga shi mai girma speaker, mun san zai ba da aiki ingantacce. Kuma tsakani da Allah an kwatanta, ana kwatantawa, amma a ƙara kwatantawa, musamman abin da ya shafi wannan gadar ta ƙofar doka. Yanzu nan daga gurin nake na ga an fara aikin. Tsakani da Allah harkar gada ba ta buƙatar maneji, domin rayuwar mutane ne sama da ƙasa. Mun tabbatar da za a kwatanta, amma muna ƙara kira a ƙara kwatantawa. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya, ya zaunar da Arewa lafiya, ya zaunar da jihar Kaduna lafiya, ya zaunar da Zaria lafiya, ya zaunar da Tudun Wada lafiya, ya zaunar da unguwar Ɗan Dutse lafiya, ya zaunar da mu'assasa lafiya, ya zaunar da kowane musulmi lafiya. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ka ba mu lada. Wanda muka karanta muka yi kuskure, Allah ka gafarta mana, kamar da shi a cikin zukata. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.